من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لك الحمد كل الحمد لا مبدأ له ولا منتهى، والله بالحمد أجدر. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وتابعين لهم بإحسان إلى يوم القضاء، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 15 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445. Muna ma Allah madaukin sarki godiya da ya dawo da mu wannan masallaci mai albarka, a wannan wuni mai albarka, a wannan lokaci mai albarka. Allah nake roƙo, kamar yadda haɗa fuskokinmu masu albarka a wannan waje, Allah ya haɗa mu Aljannatul Firdausi ranar alkiyama. A nasihar mu ta yau, muna ba juna haƙuri saboda ba ta da daɗin saurare, amma ya zama dole mai juna nasiha akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai juna nasiha. Za mu magana ne akan abin da ya shafi mutuwa, saboda shine mawdu'il hali, wani wato zahira da aka shiga a yanzu dangane da abin da ya shafi wato ainihin mace-mace da ake yi. Kuma malamai sun yi ƙoƙari wajen yalwatar da harsunansu akan maudu'ai da yawa, yadda za a gyara kasuwanci, yadda za a gyara mu'amala, yadda za a gyara tauhidi, yadda za a gyara kaza. Amma za ka ga zukata sun yi nisa, sai ga kaman ba mu ake ma wannan wa'azin ba. To amma ita mutuwa wani irin wa'azi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kai shi ya kira shi wa'azi, kuma ya ce mu yawaita ambatanta, mu kuma yawaita tunatota, saboda hakan yana gadar mu da zuciya alkhairi. Ita mutuwa wani wa'adi ne da Allah madaukakin sarki ya sa mu kowane ɗan adam, ya sa mu duk wani abu wanda yake da rai. Wannan abun mutum ne ko dabba ko mala'ika ko aljani, wata rana zai cin mu ajalin shi. Yau ɗin nan Juma'a irin wannan lokacin, wata rana muna cin kaburburan mu, ko muna so ko ba ma so. Akwai wanda mun zauna da su a irin wannan lokutan, a wannan wajajen, muna irin wayannan karatukan da su. Yanzu gashi muna karatun, su kuma suna kabari. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, wane ne zai dawo nan masallacin a irin wannan lokacin? Wanda yake da garanti, dala mu gan shi, tabbas rana ita yau zan dawo. Ba wanda yake da tabbas. Shi yasa wasu daga cikin malamai da suka tashi fassara hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da yake maka kokonto ya zuwa ga abin da yake tabbas. Sai suka ce abin da yake kokonto shine rayuwar duniya, abin da yake tabbas kuma shine mutuwa. Wannan ne dalilin da yasa Mu'az ibn Jabal, Allah ya daɗe shi, ya ce shi bai taba kulle ƙofar gidan shi wai ya ji ma a ran shi cewa da safe shi zai zo ya buɗe ba. Abin da yake tabbas shine za a ɗauke shi yana gawa, a buɗe ƙofar gidan a fitar da shi, amma zai zo ya buɗe, wannan abu ne wanda yake zai iya yiwa, zai iya ba zai yiwu ba. Shine da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Yace bai taba daga kafa yana tafiya, in ya ɗauki ajiye kafar dama, wai yayi tunanin cewa zai dago kafar hagu ba. Ya san wannan ajiye wanda yayi, to akwai yiwuwar mala'ikan mutuwa ya zo ya zara shi kafin ya daga wata kafa. Idan ya sa riga a jikin shi, to wannan shine abin da yake tabbas cewa mai wankan gawa shi zai cire wannan rigan, amma shi zai samu damar ya cire wannan rigan, wannan ma yuribuka ne, abu ne wanda yake babu tabbas a ciki. Duk wani abu idan ya yi tafiya ya bar garin Madina ya tafi wani gari, to a dawo da gawar shi garin Madina ko kuma a zo da labarin mutuwar shi garin Madina shine abin da yake tabbas. Amma zai dawo da kanshi wani abu ne wanda yake babu wanda ya sani sai Allah. Shine da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk wani abu da ka sani in dai tabbas ne to shine mutuwa, amma kokonto da shakka wannan shine abin da muke ciki. To saboda haka akwai wasu abubuwa da ya kamata mu sani. Abu na farko shine kullum mu ta tanajin mutuwa, dan ita mutuwa ba za ta bar kowa ba, ɗaya bayan ɗaya dukan mu kowa sai ya haɗu da ita. Sannan ita kuma wannan duniyar da muke cikin ruɗu ce, ba za ta rage kowa ba. Kamar yadda ka san buhun masara za a zazzage masara a kakkaɓe shi ba kowa a ciki, wallahi haka za a zazzage wannan duniyan ba kowa a ciki. Wa azinat li rabbiha wa huqqat, za ta wa takhallat, za ta wofinta da kowa, za ta kowa sai ya bar cikin duniyar nan. Allah duk sai ya gama da mu, saboda yana sama kuma shine alqaharu, kuma ya gama ya gaya mana cewa sanafrugu lakum ayyuha thaqalan. Allah ce wallahi duk sai na gama da ku. Saboda haka duk da gawan da zaka yi da ji da kai da zaka yi da sauransu, to ka sani cewa lalle Allah madaukakin sarki yana naushe mu cewa fa lahira tana jiran mu, kuma za mu iya koma a kowane lokaci. Duk wani abu mai numfashi ko menene shi, duk yanda ya kai da shekaru, duk yanda ya kai da dadewa, wata rana sai an zo an ce maka babu shi. Za a zo ana baka labarin mutumin da ya rasu, kaji an ce ma ya kai shekara 100, ya kai shekara 115 ko shekara 120, amma kuma sai a ce maka ya rasu. To shekara 100 mai ta mishi kenan? Ashe dama rashin tabbas ne. Duk dadewa mutum ya shekara 100 amma kuma a ce ya mutu, kuma idan ya mutu zai shiga kabari, shi kuma kabari shekara nawa ake yi babu wanda ya sani. Yanzu da muka ce hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1445, shekara nawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya a duniya? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya shekara 63 ne, amma yanzu ana maganar shekara kusan 1500. Duk wani sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da za a yi maka magana akan shi, ana maganar shekara 1000 da wani abu ne da ta wuce. Amma wane ne a cikin sai shekara 200? Ka je makabartunmu ka ga yadda ake birnin mutane, sai a nuna maka wani kabari, sai a ce kabarin nan yanzu shekarar shi 80, shekarar shi 70. Da za ka bincika wanda yake cikin kabarin shi kuma ya wuce shekara 40 ko 45 a duniya ba. Wannan duka abin da yake nuna mana cewa lallai fa duniyan nan babu wanda za ta bari. Allah madaukakin sarki saboda isar shi da buwayar shi bai yi wata halitta a duniya wanda saboda girmanta tafi ƙarfin wata rana a birne ta a cikin ƙasa ba. Saboda haka duk matsayin da ka kai da mulki da isa, wata rana Allah madaukakin sarki ya riga ya kaddara cewa dole sai ka shiga cikin ƙasa. Thumma amatahu fa aqbarahu. Allah a cikin Alkur'ani yayi magana akan abin da ya shafi mutuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa ya ga wasu sahabbai suna tafira, suna shewa, suna dariya, suna annashuwa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to zan muku nasiha, akthiru min dhikri hadimil ladzat. Ku yawaita ambatan mutuwa, ku yawaita tuna mutuwa, ko da yaushe ya zama kuna tuna mutuwa ne. Saboda Allah madaukakin sarki yana so ya sa alkhairi a cikin zuciyar musulmi, sai ya zama a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki ya ambaci mutuwa a waje da yawa. Allah madaukakin sarki saboda hikima irin tashi sai da ya ambaci mutuwa a wajaje guda 84 a cikin Alkur'ani. Ambaci mutuwa a nan wajen, ambaci mutuwa a can wajen, ambaci mutuwa a nan wajen, ambata a can wajen. Me ake so ka fahimta? Ana so ka gane cewa lallai fa zaka rayu ne zuciyarka ta zama mai rai idan ya zama cewa ko da yaushe kana tuna mutuwa. Allah madaukin sarki yake cewa auka sayyibi minas sama'i fi dhulumati wa ra'd wa barqu yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim sawa'iqi, sai ce hadara al-mauti wallahu muhitun bil kafirin. Wannan shine magana na mutuwa da aka fara yi a cikin suratul Baqara. An ambaci mutuwa a cikin suratul Baqara a waje 11. A cikin suratul Ali Imran Allah yana cewa ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa rasulan ila bani isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hayati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah. Shi ma aka yi magana akan mutuwa.
Ha antum ulai tuhibbuna wa la yuhibbunakum wa tunal kitabi kulli wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalu addu alaykum al-anamila min al-ghayz. Sai Allah ya ce mene? Qul mutu, akai maganar mutuwa. Wa laqad kuntum tamannawna al-mauta min qabli an talqawhu faqad ra'aytumuhu wa antum tanzurun. Wama kana li nafsin, Allah ya ce, an tamuta illa bi idhnillah. Haka Allah subhanahu wataala ya ta faɗa cikin suratu wato Ali Imran, sai da Allah ya ambata waje 11 shi ma. Suratul Nisa'i Allah ce wallati yatina alfahishata min nisaikum fastashidu alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut. Allah ya magana shi ma akan mutuwa. Wa may yuhajir fi sabilillahi fil ardi muraghaman kathira wa sa'a wa may yakhruj min baytihi muhajiran ila rasulihi thumma yudriku al-maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. Shi ma ana magana ne akan mutuwa. Wa in min ahli alkitabi illa la yu'minanna bihi qabla mautihi. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakum al-maut hina al-wasiya. Suratu Maida kenan. Allah ya ce idh qala Allah ya Isa ibn Maryam adhkur ni'mati alayka wa ala walidayka idh ayatuka bi ruhil qudus tukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla wa idh 'allamtuka al-kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil wa idh takhluqu min at-tin ka'ati at-tayri bi idhni fatanfukhu fiha fatakunu iran bi idhni wa tubri'u al-akma wal abrasa bi idhni wa idh tukhrijul mauta bi idhni. Lama Allah subhanahu wa ta'ala ya magana mutuwa. Suratul An'am Allah ya ce inna ma yastajibu alladhina yasma'un, sai ya ce mene? Wal mauta yab'athuhum Allahu thumma ilayhi yurja'un. Wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza hatta idha jaa ahadakumul mautu tawaffatu rusuluna. Wa man azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'un wa man qala sa'unzilu mithla ma anzala Allah walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim. Haka a cikin An'am suna da yawa. Araf Allah ya ce qala fiha tahyawna, sai ya ce wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun. A cikin suratul Anfal Allah ya ce yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyanaka annama yusaquna ila madha ila al mauti wa hum yanzurun. Suratul Tauba Allah ya ce alam ya'tihim naba'ul ladina min qablihim qaumi Nuhin wa 'ad wa Thamud wa qaumi Ibrahim wa ashab wa Maryam wal mutafikat atatuhum rusulun bil bayinat fama kana Allahu liyadhlimuhum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Suratul Hud huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana 'arshuhu 'ala al-ma'i liyabluwakum ayyukum ahsanu 'amala wa la in qulta innakum mab'uthuna min ba'di al-mauti la yaqulanna alladhina kafaru in hadha illa sihrun mubin. A suratul Ra'd Allah ya ce walau anna qur'anan suyirat bihi al-jibalu aw quti'at bihi al-ardu aw kulima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Suratul Ibrahim Allah ya ce yatajarra'u wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu. Ina so ne mu dinga ambatan mutuwan da kanmu saboda maza. Suratu ya ce innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wa la yahya. Suratul Anbiya ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. A suratul Hajj ya ce zalika bi anna Allaha huwal haqq wa annahu yuhyi al-mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. A suratul Mu'min Allah ya ce in hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna namutu wa nahya wa ma nahnu bimab'uthin. A cikin suratul Mu'min kuma ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut, sai ya ce mene? Qala rabbi irji'un. Furqan wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an yakhluqun wa la yamlikuna li anfusihim darra wa la naf'a wa la yamlikuna mautan wa la hayata wa la nushura. A Furqan ya ce wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamutu. A suratul Naml ya ce innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idha wallaw mudbirin. An kawo ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut thumma ilayna turja'un. An kawo ya ce wala in sa'altum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bil ardi min ba'di mautiha la yaquluna Allah. A suratul Rum ya ce yukhrijul hayya minal mayyiti. A Rum ya ƙara cewa min ayati yurikumul barqa khawfa wa tama'a wa nazzalna as-sama'i ma'an fa yuhyi bil arda ba'da mautiha. A Rum ya ce fanzur ila athar rahmatillahi kayfa yuhyi al arda ba'da mautiha. A cikin suratul Rum ya ce fa innaka la tusmi'ul mauta wa la tusmi'u summa du'a idha wallaw mudbirin. Al-Luqman ya ce inna Allaha 'indahu 'ilmu as-sa'a wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. As-Sajda ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Azab ya ce qul la yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl. Ya ƙara cewa ashihatan alaikum fa idza jaa al-khawf ra'aytum yanzuruna ilayka taduru a'yunum kalladhi yughsha alayhi min al-maut. A suratul Saba ya ce falamma qadayna alayhi al-mauta ma dallahum ala mauti illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata. A A suratul Fatir ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyit. Suratul Fatir ya ce walladhina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fayamutu. Suratu Yasin, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum kullu shay'in ahsahu fi kitabi asaynahu fi imamin mubin. Suratul Safat ya ce illa mautatan al-ula wa ma nahnu bimu'azzabin. Kaman kun gaji ko? Na'am, ana so ne mu kai minal jinnati wan nas. Akthiru min dhikri hadi min lazzat. Allah ya ce a suratul Zumar, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. A suratul Fussilat ya ce wa min ayati annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta. Suratul Shura ya ce am ittakhadhu min dunihi awliya fallahu huwal waliyyu wa huwa yuhyil mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. A suratul Dukhan ya ce in hiya illa mautatuna al-ula wa ma nahnu bimunsharin. A Dukhan ya kala cewa la yadhuquna fiha al-mauta illa mautatal ula wa qahum azab al-jahim. Suratul Jathiya ya ce wa ikhtilafil layli wan nahari wa ma anzala minas sama'i min rizqin fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha. Suratul Jathiya ya ce wa qalu ma hiya illa hayatuna ad-dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. Ahqaf ya ce aw lam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. A suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa yaqulu alladhina amanu la nuzila as-sura fa idha unzila suratu muhkamatu wa dhikra fiha al-qital ra'aita alladhina fi qul marad yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut. Suratu Qaf ya ce waja'at sakratul mauti bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Suratul Najm ya ce wal mu'tafikata ahwa. Suratul Waqi'a ya ce nahnu qaddarna bainakumul mauta wama nahnu bimasbuqin. Suratul Hadid ya ce ilamu anna Allah yuhyil arda ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum taqilun. Suratul Jumu'a ya ce qul ya ayyuhalladhina hadu in za'amtum annakum awliya'a min dunin nasi, sai aka ce mene? Yawa, fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Suratul Jumu'a qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Suratul Munafiqun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiyakum al-maut fayaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Suratul Mulk alladhi khalaqa al-mauta wal hayata. Suratul Haqqa ya ce waja'a fir'aun wa man qablahu wal mu'tafikatu bil khati'a. Suratul Qiyama alaysa dhalika biqadirin ala. Sai na ƙarshe a cikin Alqur'ani wani ya kawo mana. Kun yi shiru. Thumma la yamutu fiha wala yahya. Masha Allah. Thumma la yamutu fiha wala yahya. To me yasa Allah ya dinga ambatan mutuwa a cikin Alqur'ani haka da yawa? Menene dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akthiru min dhikri hadimil ladhat, bi ta ambatan mai rusa jin daɗi, bi ta magana akan mutuwa? Menene dalilin da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana? Saboda shi tuna mutuwa alkhairi ne a cikin zuciyar mai imani. Duk wani abu da za a ce wa mutum yayi ko ya bari, ya daina ko ya ƙara ko ya rage, idan ka zo ka sa shi a cikin frame na zai mutu yau ko gobe ko an jima, kuma zai haɗu da Allah, kuma za a yi mishi hisabi, to zai dawo cikin hankalin shi. Saboda ita duk abin da ke rudar da mutane dangane da abin da ya shafi mutuwa, to ita mutuwa tana mai tufka ne. Malamai suka ce daga cikin abubuwan da suke rudar da mutane akwai mulki, akwai kuɗi. Wani ya ruɗu da mulki sai ya zama cewa baya son a yi mishi mazancen mutuwa. Duk wani abu da yake da alaka da mutuwa to shi baya kusa da shi. Sai kaga cewa yana ta rayuwa, yana ta rayuwa, yana ta rayuwa, kwatsam kawai sai mala'ika mutuwa sai ya zo ya ɗauke ran shi. To zai tafi lahira da abubuwan da bai kamata a ce ya je da su ba. Kullun kowa a zuciyar shi ya san cewa akwai abin da yana tunanin cewa ya kamata in daina, akwai abin da kana tunanin cewa ya kamata in fara, ya kamata in daina, ya kamata in fara. To amma za ka yi ta cewa ya kamata ka daina, ya kamata ka fara, matuƙar kana tunanin cewa kana da sauran kwanaki a duniya. Amma idan ka san cewa za ka iya mutuwa a kowane lokaci, kowane lokaci mutum zai iya faɗuwa ya mutu, to za ka samu cewa ya gyara. Wasu ana jarraba su ne da babban ofis, sai hakan ya ruɗe su, ba za ka ga suna tunanin cewa akwai wata rana da za su zama gawa ba. Menene tunaninsu? Tunaninsu shine bari mi yanda za mu tara dukiya da yawa. Me suke zato? Suna zaton cewa ai duk wanda ya tara kuɗi ya huta. Shikenan sai ya zama kullun abin da yake tunani a cikin ran shi Shine yaya za a yi tara kuɗi da yawa, saboda ya samu kuɗi ya je aka yi cinikin gida naira miliyan 200, ya ɗauka naira miliyan 150 ya bayar, ya ce nan da sati 3 zai zo ya cika miliyan 50. Yana ba da kuɗin, bayan kwana 3 kuma sai ya mutu. Yanzu ya san zai mutu, zai je a wannan cinikin da shi? Shikenan magada suka je suka anso wannan kuɗin, suka zo suka sai gidaje masu kyau a irin unguwannin da za su siya, suka sai motoci, aka yi ma gidajen fenti kawai ana ta fantamawa, shi kuma yana kabari. Kaga wannan shine ruɗin da duniya take mana. Wasu ana jaraban su ne da kasuwanci, yana da katon shago, yana da jari ko yana da kamfani, ana kawo kaya ana siyarwa, ana kawo kaya ana siyarwa. Kullun shi ba shi da aiki kawai sai lissafi, ba shi da lokacin zuwa zumunci, ba shi da lokacin zuwa ta'aziyya, ba shi da lokacin zuwa gaisuwar mutuwa, ba shi da lokacin ibada ma. Ana tsakiya haka kawai sai mala'ikan mutuwa sai ya zo ya zara nan shi. Wasu kuma taron mabiya yake ruɗansu, wataƙila shi yana da mabiya, shi celebrity ne, saboda haka baya iya zuwa sallar jam'i ma, saboda idan yazo za a ta gaisawa da shi, za a dinga ɗaukan hoto da shi, wani zai roƙe shi alfarma, wani zai roƙe shi kuɗi, sai ya zama cewa sai ya dinga ganin kawai ai rayuwa ta yi lebur, bai san cewa kullum ana wato ainihin ana raguwa ba ne. Wasu lafiya take ruɗansu, saboda shi abin da yake tunani shine ai idan kaga an ce maka mutum ya mutu to ba shi da lafiya ne. Ana samu masu irin wannan tunanin ko ba a samu? To ai dukan mu ma kusan haka tunanin mu yake ai. Da an ce maka Allah ya ma wani rasuwa, wace tambaya ake fara yi? To Allah ka yafe mana. Saboda muna tunanin cewa ai sai mutum ba shi da lafiya ne sannan zai iya faɗuwa ya mutu. A'a, ba haka ba ne. Shi yanda Allah madaukakin sarki ya sa mana rayuwa, kullum idan awa ɗaya ta yi, rayuwarka tana ƙara tsukewa ne. Kullum idan wuni ɗaya yayi, rayuwarka tana ƙara tsukewa ne. Kullum idan sati ɗaya yayi, rayuwarka tana ƙara tsukewa ne. Yau yaushe? Yau ba juma'a ba? Wallahi tallahi kowanne a cikin mu nan Allah ya rubuta juma'a guda nawa zai a rayuwar shi. Kuma yau an cire ɗaya. Baka gane ba? Juma'a da ta wuce, idan juma'a ka saura guda uku ne, yau saura nawa? Allah ka sa mu cika da imani. To haka rayuwa take tsukewa kullum. Riga wannan idan ka dinka, Allah ya rubuta so nawa zaka sa wannan rigar. Ran da kai mata sawan ƙarshe, ko dai kai a ɗauke ka kai ka kabari, ko kuma rigar ka ba wani, ko kuma a sace ka dai gama sa ta kenan. Laqad ahsahum wa addahum adda. Allah ya irga komai, ya kididdige shi, komai akwai adadi. Kaga shigowa wannan masallacin da kuke gani, wallahi Allah ya rubuta adadin shigowa masallacin nan da zaka yi. Kuma duk shigowa yanzu, wannan shigowar da kai yau an cire ɗaya, saura nawa? Allahu a'lamu. Amma ran da kai shigowan ƙarshe, ko dai in ka fita ka fita kenan har abada ba za ka dawo ba, ko kuma kana shigowa maka mutu a ɗauke ka kai ka makabarta. Wannan shine abin da wato ainihin rayuwa take tsukewa da shi. Kuma ku duba yanda wato Allah madauki sarki yake mana wa'azi, irin yanda lokaci ya koma kaman kyaftawa ido. Yanzu idan ana maganan sati ɗaya, sati ɗaya zaka ga koma kaman awa ɗaya ne. Idan ana maganan wata ɗaya, wata ɗaya zaka koma kaman sati ɗaya. Shekara ɗaya sai ka kaman wata ɗaya. Yanzu nan zaka ga an ce an yi Ramadan, kuma gobe sai ka ji an ce maka wani Ramadan ɗin ya zagayo. Yanzu nan da ka tambaye wannan yaron da aka haifa a gidanka 2000, shekaran shi nawa, sai ka ji ya ce maka shekarar shi 24. Wai har an yi shekara 24 kana zaune baka ma sani ba. Amma rayuwar tana ta tsukewa, tana ƙara tsukewa, tana komawa waje ɗaya. Wata rana kawai sai ka ga rayuwar ta ƙare, sai mala'ikan mutuwa ya zo kawai sai ya sa mutum a gaba, sai ya ansa rayuwar shi. Allah ka sa mu tafi a cikin sa'a. Wasu abin da ke ja musu shagala a cikin duniya shine gagara. Yana ganin cewa shi yanzu ya kai wani matsayi, shi babba ne. Irin gagaran da ta samu lamaruf wanda ake magana, alamtara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu al-mulk idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit qala ana uhyi wa umit qala Ibrahim fa inna Allaha yati bish-shamsi min al-mashriqi fati biha min al-maghribi fa buita alladhi kafara wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Kaga wannan abin da yasa ya rudu shine gagara da isa. Sai ya gane, sai yake tunanin cewa ai ba wani matsala. Ana cikin haka kawai mala'ika mutuwa ya zo ya zara shi kuma ya koma ma Allah. Karuna mutumin kirki ne. In nace mutumin kirki ne, ina nufin ustazu ne. In nace ustazu ne, ina nufin yana daga cikin sahabban Annabi Musa. Kai ba ma sahabbai ba, dan uwan shi ne na jini. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, ai min ashirati Musa, yana daga cikin dangin shi ma, yana daga cikin ƴan kusa kusa.